Wanda muka haɗu don gabatar da wannan gagarumin zagaye na maulidin manzon Allah sallallahu ta'ala alaihi wa alihi wa sallam, ƙarƙashin jagorancin harka islamiyya, ƙarƙashin jagorancin Sheikh Ibrahim Yakubu Zakzaky hafizahullah. Alhamdulillahi, abin da ake ta faɗa ake ta addu'a, Allah tabaraka wa ta'ala ya kawo mana shi, ƙoƙarin haɗin kan al'ummar musulmi. Wannan ba wani abu ba ne, ba abin da ke nuna haɗin kan al'ummar musulmi irin wannan maulidin na manzon Allah. Kuma alhamdulillahi, lokaci yayi na haɗuwar al'ummar musulmi wuri guda. Yanzu duk wani musulmi da yake da ruhi a jikin shi na musulunci, to yana ƙoƙarin haɗin kan al'ummar musulmi. Wanda duk kaga yana ƙoƙarin raba ɗayan biyun al'ummar musulmi, to ko ya sani ko bai sani ba, yana yawa Yahudawa aiki ne. Dan su Yahudun mun ga yadda suka tasamma rusa musulunci ta asalin shi, ta ko ina ƙoƙarin da suke rusa addinin musulunci. To saboda haka duk inda masoya manzon Allah, masoya musulunci na gaskiya suke, to za su yi ƙoƙarin haɗe kan al'ummar musulmi wuri guda. Wannan kullun jagoran mu abin da yake gaya mana kenan, Sheikh Abdul Jabbar Sheikh Nasir Kabara hafizahullahu. Kullun abin da yake ce mana, haɗuwar al'ummar musulmi na da muhimmanci, kuma shine asali ma. Shi yasa muke ta ƙoƙarin haɗa kan al'ummar musulmi wuri guda. To muna gode wa Allah tabaraka wa ta'ala da ya haɗa mu a wannan gagarumin zagaye na maulidin manzon Allah, na nuna wa kafircin duniya musulunci na sane da duk inda suka balla da duk inda suke, to musulunci na kallon su. Kuma in Allah ya so ya yarda, Allah tabaraka wa ta'ala zai ba musulmi nasara, za su yi nasara akan duk wani maƙiyin addinin musulunci. Allah tabaraka wa ta'ala ya ƙara haskakawa sauran 'yan uwa musulmi, kamar yadda Maulana Amirul Wa'izi ne yake cewa: "Rabbi bi kun fa yakunu tajalla likai yadaru ma kana da raina." Assalamu alaikum.
Subhana rabbi shrah li sadri wa yassir amri wahlul uqdatan min lisani yafqahu qawli. Yan uwa musulmi, assalamu alaikum warahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Da farko muna ƙara gode wa Allah subhanahu wa ta'ala da ya rayar da mu zuwa ga wannan lokaci mai tarin falala da albarka, wanda muka haɗu domin wannan gagarumar ibada ta nuna ƙauna da soyayya ga fiyayyen dukkanin halitta, Annabi Muhammad dan Abdullahi sallallahu alaihi wa alihi. Muna ƙara gode Allah ta'ala da ya sa muka samu kanmu a cikin bayin da wato ainihin suke ƙaunar wannan manzo wanda Allah subhanahu ta'ala ya fifita shi akan dukkanin halittu baki ɗaya, wanda kuma shine sirrin samuwar dukkanin wata halitta tun daga kan Annabi Adamu alaihi salam. Saboda wannan manzon ne sallallahu alaihi wa alihi Allah ta'ala ya halicci Annabi Adamu alaihi salam, kamar yadda ya zo a cikin hadisi kudusi cewa Annabi Adamu alaihi salam, a bayan lokacin da ya kasance Allah ta'ala ya halicce shi, ya yi sujada yana mai gode wa Allah ta'ala a bisa samuwar shi. To a yayin da ya kasance ya zauna, ya dawo ya zauna, sai ya kasance a gidan aljanna, sai ya ga duk inda aka rubuta Allahu, to zai ga kuma an rubuta Muhammad sallallahu alaihi wa alihi. To sai Annabi Adam alaihi salam yake tambaya Allah subhanahu wa ta'ala cewar, ya Ubangiji, na ga ga wani suna nan a duk lokacin da ya kasance, ko kuma duk lokacin da ya zama wato ainihin akwai sunanka, to sunan shi yana ɗamfare da naka. Wane ne wannan Muhammad ɗin sallallahu alaihi wa alihi? Sai Allah subhanahu wa ta'ala yake cewa, ka sani ya Adamu, wannan Muhammad ɗin wani ɗa ne da zai zo daga gare ka a ƙarshen zamani, wanda inda ba domin shi ba, ya Adamu, da ban halicce ka ba. Ya ce inda ba domin wannan Muhammadin ba, to da ban halicci duk wata halitta ba, da ban halicci duniya ba, da ban halicci sammai ba, da ma ba za a yi tashin alkiyama ba, da ban halicci wuta ba, da ban halicci aljanna ba. Muhammadu Rasulullah sallallahu alaihi wa alihi shine wanda ya kasance ya samu tun kafin samuwar Annabi Adamu alaihi salam. Ya zo cewar manzo sallallahu alaihi wa alihi ya kasance wato lokacin da aka kwaba yimbin halittar Annabi Adamu alaihi salam, to a wannan lokacin Muhammadu Rasulullah annabi ne. Mana manzo sallallahu alaihi wa ya kasance wato yana raye, ba ma yana raye, yana matsayin annabi a lokacin da ya kasance Annabi Adamu alaihi salam yana tsakanin wato ainihin yimbu da kuma ruhi. Wani matsayi ne zuciyarka za ta hango maka dangane da wannan bawan? Ashe kenan ba ƙaramin baiwa ba ne da falala Allah subhanahu ta'ala ya mana da ya zaɓe mu ya sanya mu a cikin al'ummar wannan manzon. Don kamar yadda ya zo, annabawa da manzanni sun gabata wato tsawon zamuna tun kafin ya kasance Allah ta'ala ya tada wannan manzon. Wannan ko domin ya cika aikinsa shine wato na kammala saƙon Allah subhanahu ta'ala a doron ƙasa. Daga cikin manzannin da suka gabata babu wanda bai burin a ce Allah ta'ala da ya halicce shi sai ya sanya shi ya zama ɗan al'ummar manzon Allah. Ya zama na kenan cewar inda a ce lokacin da manzon Allah wato yake raye da wani annabin zai dawo, to da wannan annabin baya da wani aiki na annabta ko isar da saƙon Allah ta'ala, sai dai ya zama shi ma cikin al'ummar manzon Allah. To sai ya kasance Allah ta'ala a bisa baiwarsa, a bisa falalarsa a gare mu, sai zama mu ne al'ummar manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi duniya da lahira. Kuma mu ne wanda Allah subhanahu ta'ala ya kira mu a matsayin mafi alkhairin al'umma da Allah ta'ala ya fitar daga sauran al'ummomi. Don haka muke ƙara gode Allah subhanahu ta'ala a bisa wannan baiwa ta samuwar manzon Allah, wanda Allah ta'ala ke cewa ma arsalnaka illa rahmatan lil alamin. So da ka shi maulud godiya ce ga Allah ta'ala da farin ciki da murna a bisa samuwar wannan rahama, wanda kuma alhamdulillah wannan haske na ƙauna da soyayyar manzon Allah abinda muke ƙara gani kusan a kullum, ba ma duk shekara ba, tana ƙara ƙaruwa ne. Watan Rabi'u Awwal, wanda a cikinsa ne aka halici, a cikinsa ne aka haifi fiyayyen halitta, ko Allah subhanahu wataala wato ya kasance kenan wato ya ƙaddara samuwarsa ta hanyar aure mai albarka tsakanin Sayyid Abdullahi da kuma Sayyida wato ainihin Aminatu, wanda dukkaninsu 'yan aljanna ne, saɓanin yadda wasu ke fahimta, wanda su ne iyaye mafi alkhairi, su ne suka samar da dukkanin wanda yake dukkanin wato ainihin mutumin da ya fi duk wata halitta cikin mala'iku ne ko aljanu ko mutane ko ma wace irin halitta ce. Ma'aiki in baya ga Allah subhanahu wa ta'ala to kuma babu wani halitta wanda ya kai gari. Saboda haka iyayen manzon Allah babu wani uba ko wata uwa wadda take da daraja kamar wato ainihin ta mahaifin ma'aiki sallallahu alaihi wa alihi. So da haka a yanzu maulid ma za mu iya cewa duk da cewa watan ya wuce, gashi yanzu muna cikin Rabi'u Thani, to daga nan insha Allah kuma an dinga har cikin Ramadan. In Allah da ma za a samu kuma zamanin da zai kasance ma daga wani maulidin sai an kai ga wani maulidi din. Wannan kuma duk godiya ce ga Allah subhanahu ta'ala. Saboda haka muna ƙara godiya Allah ta'ala a bisa wannan ni'ima da ya mana, sannan kuma a lokaci guda muke jajintawa 'yan uwanmu musulmi, musamman ma wato ainihin dangane da wato halin da ake ciki a wannan duniya, wanda a yau ɗin nan Yahudawa da Nasara a sun tashi haikan wajen ganin bayan wannan hasken da manzon Allah zo da shi duniya, wanda ba wani abu suke ba illa hasada suke cewa a yau ɗin nan akwai sama da wato ainihin musulmi wanda suke shaida da kalmar la ilaha illallah Muhammadu Rasulullah sama da miliyan, wato ko kuma biliyan 2, miliyan 2,000 kenan. Wanda alhamdulillah addinin musulunci ya zo daga nan har lokacin da mai zamanin zai bayyana, ma'abucin zamanin ya kasance kuma Allah ta'ala tabbatar da wannan addini a duk duniya baki ɗaya. Muna jajinta dangane da wato shahadar Sayyid Hassan Nasrallah da sauran shahidan da ya kasance Isra'ila da Amerika sun kashe, kuma a yanzu ma suke cikin yakar wannan addini. Wanda haɗin kai shine a yanzu abin da ya kasance wato ya zama wajibi ga dukkanin musulmi a duk inda suke a duniya. Allah Ubangiji ya haɗa kan wannan al'umma. Wannan ibada da muka yi, Allah Ubangiji ya girmama ladan mu da mu da muka zagaya da ma wanda suke ga da ma wanda zuciya suke tare da soyayyar ma'aiki sallallahu alaihi wa alihi. Su Malam Mustapha da ya kasance sun shirya wa dukkanin 'yan uwa musulmi na cikin garin Daura da yankin Daura baki ɗaya wanda aka da ake wannan biki. Allah Ubangiji ya tashe mu cikin masoya manzon Allah na haƙiƙa. Allah Ubangiji kuma ya tara mu gaban manzon Allah. Allah ta'ala sa manzon Allah ya shaide mu a matsayin cewa mu masoyinsa ne na haƙiƙa. Allah Ubangiji ya maimaita mana. Wassalamu alaikum warahmatullahi ta'ala barakatuh.
Da ainihin kewaye gaba ɗaya insha Allahu. Kafin nan, da'irar Doro suna gayyatar maulidi rana ta yau da marece insha Allahu. Rana ta yau, ranar Asabar, ana gayyatar kowa da kowa insha Allahu. Yanzu za mu ainihin gabatar da abu magana zuwa ga malaminmu, Malam Mustapha Muhammad, domin gabatar da jawabin godiya. In ya so kuma a gabatar da addu'a a sallama kowa insha Allahu. Akramakallahu, bismillah. Masbuqan bis salawat ala Muhammadin wa ali Muhammad. Allahumma salli ala Muhammad wa ali Muhammad.
أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان اللعين الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. والصلاة والسلام على مبعوث رحمة للعالمين، سيدنا ونبينا وحبيب قلوبنا وشفيع ذنوبنا أبي القاسم المصطفى محمد، صلوات الله وسلامه عليه وعلى آل بيته الطيبين الطاهرين المعصومين، سيما بقية الله في أرضه صاحب العصر والزمان، أرواحنا له فداء. Al'ummar musulmi, assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Alhamdulillah azim, a gurguje muna godiya ga awwalan Allah subhanahu wa ta'ala wanda ya rayar da mu, ya kuma nuna mana wannan lokaci, ya kuma wannan ba mu wannan dama mai albarka domin gabatar da wannan zagaye na nuna godiyarmu zuwa gare shi. Muna gode ma sauran dukkanin al'umman musulmi waɗanda suka samu daman halarta, musamman wakilan da'irori da fudiyoyi da kuma uwa uba Harisawa da sauran ɓangarorin al'umman musulmi daban-daban waɗanda suka yi musharaka a wannan maulidi na al'umma gaba ɗaya. To kuma dama kamar yadda ɗan uwan da ya ajiye magana, Malam Ibrahim Abdullahi, wanda gabatar da jawabi da ƙarshe yake batun haɗin kai, wanda muna iya cewa jagoran Musaid Ibrahim Zakzaki hafizahullah shi ne ya ɗaga tuta wannan ta haɗin kai, wanda kuma muke fatan insha Allah kamar yadda ya faɗa cewa maulidi ne zai zama sanadiyan haɗuwan kan al'umman musulmi, kuma zai zama sanadiyan samar da gyara da canji a wannan ƙasa ɗin nan, amma kuma wannan nahiya gaba ɗayanta. Saka muna ganin abin da muke iya gani dangane da al'amarin maulidi, to insha Allahu Allah zai tabbatar masa da wannan zance nasa wanda ya riga ya hasashe. Dama an ce ku ji tsoron hangen mumini, domin shi yana gani ne da hasken Allah subhanahu wataala. Idan mumini ya hasashe abu, to Allah kan gaskata hasashensa. Saboda ka insha Allah azim, kamar yadda malam ya faɗa, watan wata rana an dinga maulidi har ya zame ma azzalumai ƙarfen ƙafa, wanda kuma kamar yadda muka sha faɗa cewa idan fa aka zagaya, aka zagaya, aka zagayo, za fa a zagaya, in aka zagaya za kuma a shiga Bila insha Allah. Wanda shi madugun yanzu yana nan gindin Bila ɗin, dama gidansu ne. Umayyawa da Yahudawa da Kiristoci su ne suka Allah ta nemi shahada, wanda wannan shine ƙarshen abin da zai iya kawo ƙarshen wannan kafirci. Dama manzo sallallahu ta'ala alaihi wa sallam yana cewa hubbud dunya wa karahiyatul maut ra'su kulli khizlani. Son duniya da ƙin mutuwa shine tushe ko asasi ko jarin Duk kaskanci da wulakanci. Amma wannan manzo sallallahu ta'ala sallam, idan aka so shi, to insha Allah za a nesanci wannan gudun mutuwa, sannan kuma za a guji abin duniya, wanda kuma da shi ne ake samun ɗaukaka. Muna fatan Allah subhanahu wataala ya rada zukatan al'umma, Allah kuma ya farkar da wannan al'umma ɗin nan, ya nuna mata wannan manzon rahama ne zuwa gare ta a duniya, sannan kuma rahama ne a gare ta a lahira. Su rungume shi, su rungumi littafinsa, sannan kuma su rungumi tsarinsa. Muna kira ga dukkanin matasa su kakkaɓe zukatansu, su sani cewa da su ne Allah zai tabbatar da wannan addini. Wannan manzon ya yi gwagwarmaya. Idan muka duba dukkanin waɗanda suka dafa masa, matasa ne. So muna fatan insha Allah azim matasan wannan karnin za su tabbata matasan Muhammadu Rasulullah. Muna fatan za su zama matasan Muhammadu Rasulullah ƙarƙashin jagorancin maulanmu Said Ibrahim Zakzaki Habizahullah, dattijon arziki, malamin arziki, mujahidin arziki, dodon azzalumai da munafukai da kafirai, wanda kuma insha Allah azim ƙarƙashin jagorancinsu ne wannan addini ya tabbata, a kawar da kafirci da zalunci, a shimfiɗa adalci da musulunci. Muna fatan Allah ya saka wa kowa da alkhairi, da waɗanda suka ba da lokacinsu da dukiyoyinsu da shawarwarinsu da damarsu. Ubangiji Allah ya kai mizani, Allah kuma ninninka arziki. Muna fata Allah ya saka da alkhairi. Yanzu insha Allah akwai dan uwa Malam Sadiq Muhammad Karkarku, za mu bashi abin magana ya rufe mana wannan taron da addu'a. Da fatan Allah ya maimaita mana, Allah kuma ya maimaita mana. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.
Allah ya saka da alkhairi, Allah kuma ƙara basira. Muna fatan Allah subhanahu wata'ala ya karɓi shahidanmu a matsayin shahidai, mu ma kuma ya sa tamu ta zama shahadan. Allah kuma ya fiddo mana da Amirul Wa'izin, wanda shi ma yana kan wannan ƙadami ɗin, insha Allah ba zai gushe ba in Allah ya so yarda. To shikenan, insha Allah yanzu za mu gabatar da Malam Sadiq, insha Allah shi ne zai rufe taron da addu'a, wanda kuma shi ke jagorantar wannan zone ɗin da izinin Allah. Akramakallahu, bismillah.
أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان اللعين الرجيم. بفضل الله، بسم الله الرحمن الرحيم. إن الله وملائكته يصلون على النبي، يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما. اللهم صل على محمد وآل محمد. اللهم صل على محمد وآل محمد. اللهم صل على محمد وآل محمد. Allah ta'ala, muna roƙonka da dukkan sunayenka da dukkan siffofinka. Allah ta'ala, ka haɗa kan al'ummar musulmi. Allah ta'ala, ka ba mu nasara akan maƙiya. Allah ta'ala, ka kawo ƙarshen zalunci da danniya da dukkan waɗansu miyagun ayyuka da suke faruwa a wannan nahiya ɗin da ma duniya baki ɗaya. Allah ta'ala, ka karɓi shahadan gwarazanmu wanda suke fafatawa dare da rana don ganin sun ba addini difa'i. Allah ta'ala, ka kawo mana gudunmuwanka da taimakonka albarkacin wannan manzo, manzo rahama Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Allahumma nas'aluka bi haqqika wa qudsika wa azami sifatika jami'an an tufarrij anil mu'minina wal mu'minati jami'an al ahya'a minhum wal amwat. Allahumma aghfir lana dhunubana wa kaffir anna sayyi'atina wa tawaffana ma'al abrar. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun. Wassalamun alal mursalina walhamdulillahi rabbil alamin.